ذكر من شاء ومن شاء أنسى، ولا يفوت كل شيء علمه ولا قضاءه، تبارك اسمه. صلاته على نبي رفع عن الخطا به ونسيان معه، وآله وصحبه ومن تلا مع السلام ما ارتقى إلى العلا. وبعد، yawan musulmi da muka hallara a wannan gari mai albarka, garin mai Mai yashe Izala.
Mai yashin yanyi.
Ya Rabbi, muna roƙonka wannan gari Allah ya ƙara albarka a gare shi. Yawan musulmi, tsakani da Allah na ji daɗin halartar wannan waje. Da na samu, da na san haka abin yake, abubuwa suka yi yawa. Ina da program, mun yi daura jiya tun daga ƙarfe 9 na 10 na safe zuwa 12:30 a cikin Zaria. Yau ma haka muka yi. Yanzu haka bayan isha muna da karatu a Bizara. Amma na so a ce da ni aka yi wannan lakcocin gabaki ɗaya. Malaman da suka gabatar, Allah ya saka musu da alkhairi. Wayanda suka tsara wannan abu, man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Ya Rabbi, wayanda suka shirya wannan abu, Allah ya saka musu da alkhairi, ya biya musu bukatocin su da alkhairi. Ina muku bishara, wannan takarda da kuke gani da wannan bangon da kuke gani, ko da a Kaduna State, ko da jiha ta Kaduna gabaki ɗaya za ta yi taro a wani gari, jiha da kanta, wallahi ba za ta wuce ta yi irin wannan abu da aka yi muku ba. National kanta mun yi seminar da yawa ta national, amma duka abin da za a yi ko a national aka shirya, ba za a wuce shirya irin wannan da aka yi muku ba. Da haka sai ku gode ma Allah, ku gode ma Allah, kuma ku gode ma shugabanninku. Yan uwa musulmi, a takaicen takaitawa zai mana tunatarwa guda uku. Tunatarwa ta farko shine abin da ya shafi girmama ilimi. Abu na farko da ake buƙatar ɗan adam ya girmama wajen neman ilimi shine tathiru ayil ilmi, shine mutum ya girmama jika ta neman ilimi. Idan aka ce jika ta neman ilimi, ba ana magana akan wannan abin a ce ita ce jika ba, ko kuma jikar da kake amfani da ita kana sa kayanka a cikin zuwa wajen karatu. A mecece jika ta ilimi? Ita ce zuciya. Idan ɗan adam ya gyara zuciyar shi, ya kyautata niyyar shi wajen neman ilimi, zai nemi ilimi saboda Allah, saboda ya aiki da ilimin da ya tara, sannan kuma saboda ya karantar da shi, sai Allah ya bashi ilimi. Amma idan mutum ya ce zai nemi ilimi saboda jayayya, saboda ya je ƙauyensu ko garinsu a yi ta rigima da shi, a yi ta faɗa da shi, ya yi ta ɓacin dattijawan garin, ya yi ta zagin dattijawan garin akan ilimin da ya tara, Allah ba zai samu ilimin shi albarka ba. Da haka abu na farko, mu yi ƙoƙari mu girmama, mu darajanta jika ta neman ilimi, ita ce abin da ya shafi zuciya. Abu na biyu shine mutum ya yi ƙoƙari ya sa himma a wajen neman ilimi. Sa himma a wajen neman ilimi shine ɗan adam kowane hali yake ciki ya tsaya ya nemi ilimi. Da za mu bibi, kada ɗan adam ya ce ai wannan lokacin ba kuɗi, babu mi, ba zai iya neman ilimi ba. Mu je mu binciki tarihin magabata. Al'imamu Malik, al'imamu Shafi ɗalibi ne na al'imamu Malik. Al'imamu Ahmad bin Hanbal ɗalibi ne na al'imamu Shafi. Al'imamu Shafi ko da ya taso yana ƙarami, mahaifin shi baya raye, mahaifiyar shi ita ke ɗauke da nauyin karatun shi, kuma ita mahaifiyar shi ba ta da dukiya, gashi ya taso marayi. Haka za ta je Diwanul Khalij, inda ake ce ma Diwanul Khalij kamar gidan sarki haka, inda sarki takardar da sarki ya yi amfani da ita ya yi rubutu a bawa da kaza a wawa da bulala. Idan aka yadda takardar, mahaifiyar ta ɗauko ta ba al'imamu Shafi ya yi rubutu na addini ga wannan fefa, shafi ɗaya da babu komi, ya yi rubutu da ita. Haka al'imamu Shafi ya tara karatu. Al'imamu Shafi ya kasance mahaifiyar shi tana kai shi majalisar al'imamu Malik a Madina. A Madina inda al'imamu Malik yake bada wato karatu na hadisi. Al'imamu Shafi yana zaune ana karatu, al'imamu Malik yana kallo al'imamu Shafi yana rubutu a hannu, yana kamar zane a hannun shi. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Kwana na uku al'imamu Malik ya ce a je a kira mishi wancan yaro. Da aka kirayo shi aka zo da shi, sai ya ce, "Me kake rubuta a hannunka? Kana zuwa ne majalisi na saboda ka yi wasa da karatun da nake yi ko kaka?" Ya ce, "A'a, Ba wasa nake yi da karatu ba, ina ɗaukar karatu. Sai ya ce, me kake rubuta a hannunka? Ya ce, ina rubuta hadisan da ka yi muna a cikin waɗannan kwanaki, kuma da za ka ce in karanta ma waɗannan hadisan, zan iya karanta ma. Kuma haka ya karanta mai. Tun daga lokacin al'imamu Malik ya darajanta wannan bawan Allah. Abubuwan bayani yana da yawa, da haka ba zan tsawaita ba. Ya ku ibadallah, mu yi ƙoƙari mu tsare ilimin da aka bamu, mu yi aiki da ilimin da aka bamu. Idan ka koma gida, ka yi ƙoƙari ka sanar da wani abin da aka karantar da kai. Inda muka yi daidai, Allah ya bamu ladashi. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Akwai hadari, a nan za mu dakata. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saboda lokaci za mu dakata. Wannan lokaci shine farkon shigo mu a wannan gari, amma mun shiga garin Fambeguwa ya fi so uku muna da'awa. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar.